Ku kasance tare da sashen Hausa na Garkuwa FM domin shan labarun duniya da ɗumi-ɗumin su.
Karhe 12:30 daidai agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran sashen Hausa. Labaran da ni Abdulhadi Musa zan gabatar muku, sai tallafin Muhammadu Usman da ke can kan na'urori daban-daban. To madalla, farko ga kanin labaran namu kamar yadda suke. Za ku yi cewa a wannan lokaci na shigowa watan azumin Ramadana, ma'aikatar kasuwanci ta jihar Maradi ta sanya tsauri wajen binciken kayan abinci da suka lalace a saman kasuwa. Tsohon ma'aikatan Conseil Régional ko kuma majalisar shawara ta jihar Maradi sun shiga mawuyacin hali. To ko menene dalili? Za ku ji ƙarin bayani a cikin labaran namu. Sannan rahotanni daga yankin Difa na cewa cutar mura tsuntsaye na can ta ɓullu. Sannan a Maroko ko za ku ji cewa sarkin Maroko ya umarci 'yan ƙasa musulmi da kada su laye bana saboda ƙarancin dabbobi da ake fuskanta. To madalla, kanin labaran namu kenan, yanzu sai labaran ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka dai sashen da ke kula da ingancin abinci na ma'aikatar kasuwanci ta jihar Maradi ya soma aiki tukuru na binciken kayan abinci da suka lalace ko waɗanda wa'adinsu ya ƙare a saman kasuwa. Sanin kowa ne dai a wannan lokaci na azumin Ramadana wasu miyagun 'yan kasuwa na sako wasu abinci da suka lalace a saman kasuwa. Mamman Umaru shine daraktan kasuwanci na jihar Maradi, ya mana bayanin abin da suke yi a wannan lokaci.
Yawancin kusan azumi al'umma suna da buƙata ƙwarai na abin. Muna a direction ta commerce akwai sarushi mai zaman kanshi wanda ba sai ga azumi ba. Kowane lokaci a cikin bincike ne yake na diba in abin da ake saida mutane in ba gurɓatacce ba ne. Kenan wannan sarushin yana taka tsantsa, yana bi sau da ƙafa don ya diba. Kamar mutane, yana da kyau in ka tai ka siyo abin da ka gani ya ɓaci, sai ka kawo ɗan échantillon, za a bibi, tunda wani bi ga azumin nan wa'ansu da gangam suke riƙe kaya, sai in azumi ya zo sai a hiddo dan a saida, tunda an san wani bi ana buƙata, sai a ɗan rage farashi, mutane su ta kwasa. Kuma yawancin da kaga arha abu ka diba, tunda kwanakin baya an kawo wata madara da aka kawo da Nigeria, wadda madara sai da muka bibiye ta, tunda yara da yawa sun yi lani madara da yawa ce ciki, amma sashe dala 5 5 aka riƙa saida ta. Aka bibi sahun duka muka gane ashe madarar kawai sake mata date ce aka yi, lokacin ta ya wuce, aka yi reconstitution ta ne aka yi. Duka wa'annan sai mutane sun yi taka tsantsa, tunda abu ne wanda dole ne ka kula da lahiyar abin da za ka sai, ka kula da ingancin shi. Kenan in ka ga abun yana da matsala, akwai ma'aikata ta kasuwanci, akwai ta lahiya, akwai ta élevage wanda ya shahi ɓangaren su mai da madara da kwai da duka wa'annan abubuwan. Kenan yana da kyau duka wa'annan sarushin mutane su riƙa kai musu bayanai duk kuma da hujja bisa ka kai échantillon. Wannan échantillon shi zai permettre a yi dan ana bincike a ga ina ya hito abun da ina da ina. Kenan wanda ya kawo shi na ƙarshen ana ya samo shi, sai a daƙile abun.
A wannan lokacin wani irin biskan irin wani abinci ne masu azumi ya kamata su mai da hankali, ko wani irin abinci ne za a iya samun kamar gurɓatacce?
Ka san ga azumi yawancin munan an yi mai da hankali bisa jus, wannan lemunkin nan, duka abubuwan da ya shahi wannan jus na kwalba da na kanata na miye duk an shan su, da kuma wancan na sachet kenan. Tunda kamar in ka lura abubuwa ne wanda da ka kalle shi sai ga ɗan gari ne ɗan kaɗan, amma in ka sai ka talabta mai ruwa kuma ka ji sukarin, kenan ka san abun ƙarhin shi dai sosai ne. Kenan yana da kyau mutane, ni a shawarce, tunda muna da kayayyakinmu na nan gida, su bisap kinga, muna da su lemun ga, yana da kyau kenan mu mai da hankali bisa abubuwan na gida, mu riƙa yin jus kinga na natural, parce que wa'ancan abubuwan illa gare su. Faɗa ana faɗi shan su ƙwarai yana illata, yana ka illa ga lahiya. Kenan mutane su kula sosai biskan wa'annan ɓangaren.
Wani ne jan hankali ne za a yi ma wanda suke zuwa kasuwa?
Don ka jan hankali na farko, kana ɗauka abu ka diba wannan abun lokacin shi ya kai, yana cikin wa'adin shi ko ya wuce.
Shine na farko. Na biyu, in yana cikin wa'adin shi, ka gani in bai canza kala ko bai, tunda a wani bi akwai wanda abubuwan da ake ce ma produit avarié, wanda kawo lokacin bai wuce ba amma ya canza kala ko ya canza launi ko iskan ya canza. Kenan wannan duka abubuwan yana nuna kenan ya gurɓace, cin shi yana lahanta ma.
Yanzu haka dai tsohin ma'aikatan majalisar shawara na jihar Maradi sun haɗa cikin mawuyacin hali bayan juyin mulki ya soke ma'aikatarsu. Yanzu sun kwashe watanni 7 zuwa 8 babu albashi, kuma ba su san halin da suke ciki ba a nan Maradi. Bayanan da muka samu na nuna cewa tuni dai wasu daga cikinsu suka fara hidda ɗiyansu daga makarantun boko saboda rashin hali. Malam Musa Mamman, wakilin tsohin ma'aikatan majalisar shawara na jihar Maradi, ya bayyana mu halin da suke ciki ga halin yanzu.
Mun shiga wata jarabawa ta wurin aikinmu. An yi juyin mulki na ƙasa wanda ya sanadiyar aka soke ma'aikatanmu, amma babu takarda ta shaida cewa mu ga yanda za a yi da mu. Muke ta jira har tsawon wata 7, mun shiga cikin na takwas, sai sako ya zo daga ofishin gwamnan jiha, bakin sakatare na gwamnan jiha, da cewa gwamnan jiha ya ba da dama cewa a mu alawus na wata 5, sannan kuma a mu incin yadda doka ta ce in an hidda ka daga aiki ba tare da kuskure ko lahi ba, a biya ka. To akan haka tsokacin da muke yi, wannan kwatancen da aka yi na alawus albashinmu na wata 5 ba mu same shi ba. An hidda wannan, aka ce babu shi. A'a, ai tun lokacin da aka soke majalisar jiha, a ta wannan lokacin muka kasance ba ma'aikata ba. To akan haka sai muka ga to miye dalili na kuma an ba da amma allowance, mun yarda da wannan, kuma an komo yanzu an soke wannan.
Kun samu takarda ce tabbas riƙe ga hannu wadda ta nuna cewa a muku allowance? An ba ku takardar ga hannu?
Babu takarda, babu takarda.
Wa ya haɗa muku gabaki?
Yawa, sakataren gwamnan jiha na Maradi shi ya kirawo mu da kuma inspector na yan kwadago, shi ne ake cewa inspector de travail, da zuman mu je da sauraron saƙon gwamna. Muka ɗauki nauyi gaban sakataren gwamna, muka je muka an yi wata tsawon wata 2 da muka ƙare wannan, muna jiran sakamako ya hito. Muka samu zama da gwamna akan haka, shi ma ya nuna mu cewa shi bai san ba da wannan magana ta cewa muna nan muna jira har yanzu.
Mun san lokacin da aka soke conseil regional, an ce duk wanda suke kwantaragi su an soke maganar su, an soke su, sannan wanda suka hito daga wani ofishin minista su su koma ƙarƙashin ofishin ministrorinsu. Ku yaya, kwantaragi ne kuke yi ko wani ofishin minista kawo?
Eh, mu kwantara ce, kwantara da ake ce ma CDI à durée indéterminée, wadda ba ta karewa, shine ke gare ta. Kenan akan haka in aka ce a an soke kwantaragi ko kuma an soke ma'aikatan kwantaragi na CDI, yanzu sai aka nuna cewa abin da za a bai mu, a'a, wani ihsani ne da ake ce ma préavis na shi ma in ka shekara wasu shekaru, irin ko ka kai wasu shekaru kamar shekara 5, a ce a baka allowance na wata 3, ko kuma a'a, in baka shekara ba wannan baka da wani allowance na wata 3, sai a maka wata 1. Tunda a matsayin na masu kishin ƙasa ana cewa ana kokowa da gyaran ƙasa, yau an raba ka da aiki, wanda baya da makama a cikin mu, me zai kamawa?
To amma wasu na cewa hutun da an soke ku yanzu ba ku da aiki, kuma albashin mi za ku nema?
Mun dai san da an soke ma'aikatan mu, to ma'aikata fa, in an soke ma'aikatan mu, to ma'aikata mi za a yi da su?
Eh, game da 'yan kwantara an ce su an soke kwantararsu.
Tabbas haka aka yi. Da aka soke, ina da yaƙinin kowane gwamna na kowace jiha ya zamna da wakilai da ma'aikata kuma irin mu, mu ba mu samu wannan damar ba.
Yanzu tun da ku kuna da iyali, mutum ma tana yawa gidan haya, wani hali kuke ciki?
Akan haka wannan dalilin shi yasa yau wani cikin gidan haya yake. Yau ɗayan mu suna makaranta, akwai wanda ɗaya daga cikin mu ma wanda kwata-kwata shi hidda 'ya'yan shi daga makaranta. Wanda yake gidan haya yanzu, ina da yaƙina abin da aka bashi ba lallai ba ne zai iya biyan mai haya, balantana zai ci gaba da neman aiki. Kenan wani abu ne wanda muke ciki halin ya haula ake cewa, to shine yanzu ga wata azumi ya kama.
To yanzu in ba a saurare ku ba, akwai wani mataki nan gaba wanda za ku ɗauka?
Fatan da muke yi kuma Allah Ubangiji ya sa su saurare mu.
Kamfanin da ke kula da man fetur na yankin Agadez cewa da SONIDEP ya kawo haske a game da ƙarancin man fetur da wannan yankin ke fama da shi, musamman a biranen Arlit da Agadez.
Bayan buƙatar man fetur in ya ƙara yawa a ranakun 19 zuwa 24 ga wannan watan na Fabrairu. Abdullahi Mamman Sadisu shine shugaban Sonidep na Agades, ga dai bayanin nashi.
Avec la fermeture de la frontière.
Da aka rufe iyakar Nijar da ta ƙasar Libya, duk yankin da ya kama Bilma, Dirku, wuraren ginar zinare da ke yankin duk sun mai da kai ne zuwa ɗaukar man esansi a Arlit, wataran ma har su kai Agades. Buƙatar ta ƙara ƙaruwa ne sosai har ta lumka su uku ko in ce ma su huɗu. Wannan Litinin mun kai esansi a gidajen shan mai na duk cikin jihar Agadez, amma yau an sanar da mu cewa babu. Kenan ya kamata mu tambayi kanmu me ke faruwa. Ta wannan ɓangaren masu kula da gidajen shan man ma suna da laifinsu, tunda muna jin ɗan kishin kishin. Kenan ina kira ga hukumomin jiha, musamman gwamna, da su ɗauki matakan da suka dace don hana irin wannan abubuwan. Kuma ina son jan kunne ya kai ga har Soraz da suke ba mu man. Yau shan mai ga wuni a wannan jiha ya kurari sitarna 50 zuwa sama, alhali kuwa 23 kawai ne muke iya samu.
Que nous n'arrivons qu'à avoir 23.
To madalla, yanzu za mu ta yi ƙasar Maroko, inda rahotannin da ke hitawa da ƙasar Maroko na cewa sarkin Maroko na shidda ya ba da umarni ga dukkanin musulman ƙasa ga baki ɗaya da cewa kada su saki su yanka dabbobi a wannan sallar talayya. Wannan kuma ya biyo bayan da ƙasar ta Maroko ta samu hori wanda ya sanadiyar ƙarancin dabbobi a faɗin ƙasar baki ɗaya. Bayanai na nuna cewa ko baban wannan sarki na Maroko wanda ake cema Leruwa Hassan Dui wataka ya ɗauki irin wannan mataki na hana al'ummar ƙasar musulmi da su yanka dabbobin layya a shekarar 1960 a shekarar 1996. Bayanai na cewa dai tuni sarkin na Maroko ya umarci dukkanin musulmi na ƙasar cewa da kada su sake su yi layya a bana saboda ƙarancin dabbobi da ƙasa ke fuskanta. Haka ma ana cewa yanzu haka dai farashin nama ya yi tashin gwabron zago a yankin ƙasar Maroko baki ɗaya saboda karamcin dabbobi da ake samu a faɗin ƙasar. Tuna dai aka buƙaci kowane iyali ko kuma kowane mutum na ƙasar ya yi ƙoƙari ya fara kiwon dabbobi domin a bunƙasa su a cikin bainar jama'a a faɗin ƙasar ta Maroko. Tuma Dalla. Ga al'ada dai a duk lokacin watan azumin Ramadana farashin kayan masarufi na hauhawa saman kasuwa. To ko yaya al'amarin yake bana? A bike aikinmu a Rumanatu Haru ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
A wannan lokaci na karatowar azumi, 'yan kasuwa na ƙoƙarin ganin an sassabto farashin kayan abinci, wataƙila ko don samun lada ko buƙatar da gwamnati ta yi na a rage kuɗin kayan. Abu 'yar kunama mai sai da birji da mai ta yi bayani a kai.
Nan wurin da burji muke sai da mai. Eh, mu sai burji 7 20, mu sai da 6 20. Mai kuma mu sai jaka da 70, mu sai da 300 ba 20, mu ba da la 10. A haka nan yake. Eh, a muna wurin saren da muke tun da baka da jalla. An ka sara ga mutane masu shi sai su zo su ba mu, mu kuma an muka saida sai mu ba su kuɗin su, abin da Allah ba mu sai mu ci da iyalai.
Lawal Ibrahim mai sai da kayan ɗanye ya ce farashin kayan ɗanye ya sauka sosai.
To a yanzu dai akwai wani abun da jama'a ba su gane ba. Shi tsada lokaci ne kuma Allah ne ke kawo ta, ba mutum ba ke kawo ta. Da dama mun sha azumi, in azumi ya zo kaya yana hauhawa sosai. To lokaci ne yana zama na zahi na kuma babu kayan. To bana dai ke alhamdulillah, lokacin da ake takama da sanyi an ci kwamfutar jikka. Yanzu kuma azumi ya zo gashi kwamfutar ya dawo katsa. To ka gani a haka ma cikin faɗowa yake bai kare ba. Haka albasa cikin sanyi kwanakin baya ba azumin ba mun ci da jikka 40, yanzu azumi ya dawo ta dawo jikka 10. Haka shi kamun can kwanakin baya mun ci shi har jikka 30 buhu guda, yanzu kuma ya dawo har jikka 4. To haka aubergine komi dai kamar yadda nake kai haka yanzu dai yana da sauƙi sosai. Yanzu dai daga cikin kayan ɗanye to watan azumi dai alhamdulillah ba abin da yake tsada.
Shi ma Muhammadu mai sai da aya da 'yan makka da goruba ya ce kuɗin kaya na ƙaruwa kaɗan-kaɗan.
To yanzu da ɗan dama-dama dai, amma suna ɗan motsawa kaɗan-kaɗan. Suna ɗan motsawa kaɗan-kaɗan. Don yanzu abu in yana jika sai ka ji an ce ya koma jika da 20. In babban kuɗi ne mai kaya da yawa na 22 sai a ce ya koma 23. Kuma in azumin ya zo yana ayalinka ko ya kai da 6 haka ko da 7 har 30 ma yana aika.
Shafi'u, wani mai alimentation, ya yi bayanin farashin kaya.
To, farashin kaya yanzu dai abubuwa ne suna sauƙi, komi na rarrage kuɗi kan yadda an ka san shi. Kenan kin ga za a samu sauƙi insha Allah. Da abin da kin ga san ma yana da kuɗi yanzu rage yake.
To sai dai duk da arhar kayayyaki, to ita gujiya ta yi tsada, gashi mutane na yawan amfani da diga-digi wajen kuɗa haƙi.
A gujiya ta yi tsada, da ka suka ƙara kuɗi kuma suka ƙara ma rage burji, ai da ba haka suke yin shi ba. To gujiya ce ta yi tsada, sai suka rage hannu. An rage, alhamdulillah, mun gode ma Allah, tunda ka ci ka sha guda an gare Allah sa mai albarka, ka ci ka sha cikin arziki.
Duk da akwai kayan masarufi ingantacci, kuɗi da sauƙi, ya rage ga masaya su zai tantance ingancin kayan masarufi don kauce ma wata matsala.
Kuma da masu sauraro, da wannan rahoton na Rumana Taharu muka kawo ƙarshen labaran namu sashen Hausa na rana, wanda ni Abdulhadi Musa na gabatar muku, sai tallafin Muhammadu Usman da ke can kan na'urori daban-daban. Muke cewa a tarbe mu a labarin namu na yammaci a daidai ƙarfe 5 na maraice idan Allah mai kowa mai komi ya yarda. Salam.